وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 16 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1432, wanda ya dace da 16 ga watan 8, shekara ta 2011. Za mu ci gaba da fassara Suratu Ali Imran daga kan aya ta 159 insha Allah. Qala Allahu azza wa jalla: fa bima rahmatin.
فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Malaman tafsiri suna cewa da dai wani zai maka tambaya, menene dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara wajen da'awansa? To ba ka samun wata aya ta Alkur'ani wacce ta bayyana wannan amsa fiye da wannan aya, aya ta 159 ta Suratu Ali Imran. Domin babu ayan da ta ƙunshi ƙa'idoji na zamantakewa da kuma shugabanci fiye da wannan aya, wacce Allah Maɗaukaki yake magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Allah ya ce wa Annabi sallallahu Alaihi wasallam, a dalilin wata rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya zamanto ka sauwaƙe halinka ga mutane. Wato wata rahama ce ta Allah wacce Allah ya baka, wanda a dalilinta shi yasa halinka yake da sauƙi ga al'umma. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da ka kasance mai yawan fushi, mai kaurin zuciya, wato mai mummunan siffa a zahiri da kuma baɗini. A zahiri da an ganka, an ganka cikin fushi, sannan a baɗini zuciyarka ma haka nan take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce, lanfaddu min haulika, da mutane sun watse daga gefenka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa'afu anhum, don haka sai ka yafe musu. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafaran Allah. Wa shawirhum fil amri, kuma ka dinga shawartan su cikin al'amura. Fa idza azamta, a lokacin da kai yunkuri zaka aikata wani abun da ka nemi shawaran su akai, fatawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro da shi. Wannan aya tana da darussa masu yawa. Wallahi akwai wani malami da yake cewa idan aka ce za a rubuta ilimin da ke cikin ayan nan, babu shakka za a samu littafi wanda ke da mujalladi akalla guda 10. Saboda aya ce wacce malamai suke cewa tanawalat arba'a ahwalin fi muntahal ahammiya fi hayatil fardi wa sillatihi bil mujtami'. Babu ayan da ta bayyana ka'idar zamantakewa tsakanin mutum da mutum fiye da wannan aya ta 159 ta Suratu Ali Imran. Don haka in aka ce za a rubuta littafi game da ilimin da ke cikin wannan aya, wannan littafi dole ne ya zamanto yana da girman gaske. Ta kumshi abubuwa guda huɗu waɗanda dole duk wani shugaba ya same su in yana son shugabancinsa ya yi albarka. Duk wani malami ya same su idan yana son karantarwansa ya yi albarka. Duk wani mai gida ya kasance yana riƙe da waɗannan ka'idoji guda huɗu idan dai yana son Allah ya sa ma gidansa albarka. Malamai suna cewa ayan ta ƙunshi halayya na ɗan adam guda huɗu Waɗanda a dalilinsu ne Allah Maɗaukaki yake sa masa albarka. A waɗannan abubuwa Allah ya tattara su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga na ɗaya, layyinul janibi ma'a man haulahu. Duk wanda ya zama shugaba ne ya kasance mai sassautawa na jikinsa. Idan ya zama yana tsananta masa, shugabansa ba zai taɓa yin albarka ba. Na biyu, al'afu wa tasamuhu wal istighfaru li akhika mahamma ishtadda al'amru. Duk wanda aka ce kana zaune da shi wuri guda, to dole ne ya zamanto kana yafe masa, kana nema masa gafaran Allah, kana kau da kai saboda zaman tare, kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, zo mu zauna zo mu saba. Don haka dole ya zama kana yafewa. In baka yafewa, shugabancinka bai albarka. Haka nan kuma wato hatta karantarwanka ba zai yi albarka ba, domin da karantarwa da shugabanci babin su guda ne. Na uku, almushawara fil amri, ya zamanto kana tare da mutane, to kada ka riƙa zartas da hukunci ba tare da ka shawarce su ba. Idan kana shawara da al'umma a matsayinka na shugaba, to babu shakka wannan al'umma ta tabbatar akwai gudunmawan da take sawa cikin wannan tafiya da ake yi, da wuya ta juya maka baya, domin ta san duk abin da ka hukunta kana neman shawaranta. Sannan na huɗu, at-tawakkulu ala Allah azza wa jalla, dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wal istislamul mutlaq lahu subhanahu, ya zanto an miƙa wuya ga hukuncin Allah. Wannan in ka duba abubuwa huɗu ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su. Yaya za a yi ka haɗa? Sai ka yi dace da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ba kowane shugaba ne yake samun su waɗannan abubuwa hudun su haɗu gare shi ba, ba kowane malami ne yake samu abubuwa hudun nan su haɗu gare shi ba, ba kowane magidanci ne yake samu abubuwa hudun nan su haɗu a gare shi ba, sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi da rahamarsa. Wannan yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa bima rahmatin min Allah. Kaga saukin halin da kake wa mutane, wannan saukin hali da kyawun zama da kake da shi ga mutane, kar ka ɗauka dabara ka ce. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, rahama ce ta Allah. Don haka in ka ga shugaba ya zama mai tausayin al'umma, rahama ce ta Allah kawai, ba wai dabararsa ba ce. Idan ka ga shugaba ya kasance yana yafe wa mutane kamar yadda Allah ya siffanta Annabi Muhammad, walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da ka kasance mai kaushin hali, mai taurin zuciya, lam faddu min hawlika, mutane da sai su watse daga gefenka. To haka ne, duk sa'ilin da ya zama mutum yana da kaushin hali, ba shi da kyakkyawar mu'amala, to bayan da za a yi jama'a su zauna tare da shi. Rashin samuwar waɗannan abubuwa guda hudun shi ke sa shugabancin mutum ya faɗi ba tare da ya samu wato cin nasara cikin al'amuransa ba. Haɗuwan waɗannan abubuwa guda huɗu su ke sa shugaba ya samu albarka cikin shugabancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali da wani hadisi guda ɗaya, hadisin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda, yana cewa innama ana lakum bi manzilatil walidi uallimukum, ni dai gare ku kawai ina matsayin mahaifi ne, ina karantar da ku. Wato idan kana son ka gane misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma, manzon Allah ya ce to ga misali na, kamar uba ne ga 'ya'yansa, haka nake gare ku. Hadisin yana Sunan Abi Dawud da kuma Sunanun Nasa'i wal Musnadul Imam Ahmad, ya taho da riwaya ta innama ana lakum masalul walidi liwaladihi, ni dai gare ku kawai kamar misalin mahaifi ne ga 'ya'yansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya ta al-Imam Ibn Majah da al-Imam Ibn Khuzaima wal Imam Darimi. Akwai wata riwaya ta Ibn Hibban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ana lakum mislul walidi, ni kamar mahaifi ne gare ku. Don haka in kana son ka gane matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakankanin al'ummarsa, sai ka dubi yanda mahaifi yake ga 'ya'yansa.
Wannan hadisi ya taho da riwayoyi da dama daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma malaman hadisi da yawa sun inganta shi, kamar al-Imam an-Nawawi a littafin sa Khulasatul Ahkam fi Muhimmati Sunan wa Qawaid al-Islam, mujalladi na farko, shafin 152, da kuma ɗaya littafin sa Al-Majmu'u Sharh al-Muhazzab, mujallad na biyu, shafi na 109. Hakanan Ibn al-Mulaqqin a littafin sa Al-Badr al-Munir, yana mujallar na biyu, shafi na 296, wanda hatta al-Imamu Shafi'i, Allah maɗaukaki ya masa rahama, cikin in ka duba Tuhfatul Muhtaj ila Adillatil Minhaj na littafin fiqhu, mujallar na farko, shafi 169, ana al-Imamu Shafi'i yana cewa haza hadisun sabitun, wannan hadisi ne tabbatacce, an Rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manyan malaman hadisi sun tabbatar da ingancinsa, hatta Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Babu hadisin da ya siffanta mana Annabi Muhammad yanda halinsa yake kamar wannan hadisin, saboda manzon Allah ya ce inni ana lakum mislul walidi, ni gare ku kamar mahaifi ne. Magana ta gane. Don haka in kana son ka gane tausayin manzon Allah, yanda Allah maɗaukaki ya faɗa mana a cikin wannan aya, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, manzon Allah yana da saukin hali ga al'ummarsa. Me dalilin samun saukin hali? Saboda rahamar Allah. Allah ya masa wannan kyauta saboda ya samu wata dama na jan hankalin duniya, mutane su karɓi saƙon Allah. Idan kana so ka gane daidai saukin halin Annabi Muhammad, manzon Allah da kansa ya ce, to sai ka dubi yanda saukin halin mahaifi yake ga ɗansa. Magana ta ƙare. Innama ana lakum bi manzilatil walidi u'allimukum, ni kamar wato ina matsayin mahaifi ne, ina karantar da ku. Don haka mahaifi ya ɗauki waɗannan siffofi. Allah da inda yake cewa walau kunta faddan galizal qalbi, yana da wuya ka samu mahaifi in ma zai yi mugunta ya maɗansa, musamman idan yaron yana ɗan ƙarami, domin manzon Allah ya ba da misali ne ga mahaifi da ke kulawa da ƙananan ‘'ya'yansa. Haka tausayin manzon Allah yake ga al'ummar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, don haka misali na gare ku wato kamar misalin mahaifi ne ga ‘'ya'yansa. Haza afdalu misalin li rahmatihi linnasi, wannan shine mafi darajar misali wanda zai gwada maka tausayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga mutane. In ka duba sharhin hadisin cikin Faidul Qadir na al-Imam al-Munawi, yace innama ana lakum, kaga ya kawo innama lil hasri. Manzon Allah ya takaita, ya killace, ya gwada maka babu abin da ya bambanta tsakanin tausayinsa ga al'umma da kuma tausayin mahaifi ga ɗanshi. Wato kamar babu wani misali wanda ke iya kamanta maka tausayin manzon Allah ga al'umma fiye da ka ɗauki misalin mahaifi ga ɗansa. Ya ce Allamu lil ajli ayi li ajlikum, na taho gare ku, wato ni an aiko ni ne gare ku bi manzilatil walidi, a matsayin mahaifi. Al-imam al-Munawi ya ce fi shafaqa wal hanwi la fi rutba wal ulwi, ba wai ta wajen ɗaukaka da martaba ba, ta wajen tausayi ne da kuma jin kai. Wa fi ta'limi ma la budda minhu, in karantar da ku abin da ya zama dole. Fakama yu'allimu al-abu waladahu al-adab, kamar yanda mahaifi yake koya ma ɗansa ladabi, fa ana u'allimukum ma lakum wa ma alaikum, haka ni ma nake karantar da ku abin da in kuka yi gaban ku zai yi kyau, in ba ku yi ba gaban ku zai ɓaci. Kamar yadda ka san uba wato yake gargaɗin ɗansa ya ɗora shi akan tafarki na ƙwarai, to haka nake gare ku, ina ƙoƙarin nuna muku abin da in kun yi za ku samu lada a kiyama, rayuwarku ta duniya ma za ta yi nagarta, ta yi albarka. Idan ba ku yi ba, to babu shakka tun daga duniya za ku ga asara. Wa abul ifadati aqwa min abil wilada. Sai al-imam al-Munawi ya ce baban da ya amfanar da kai ai yafi baban da ya haife ka.
In ji al-Imam al-Munawi. Don haka ko da manzon Allah ya kwatanta kansa da mahaifi gare mu, ai shine ya amfanar da mu fiye da mahaifanmu. Don haka darajarsa ta ɗara ta mahaifi. Kamar wato idan da za ka yi tunani za ka fahimci wannan. Yana cewa domin wannan shi ya amfanar da kai, manzon Allah kamar baba ne gare ka, amma shi ya amfanar da kai, wancan mahaifin naka kuma iyaka ya haife ka. Don haka shi manzon Allah shi ya tseratar da mu hatta iyayen namu. Wa huwa allazi anqadhana Allah bihi min zulmatil jahl ila nuril iman. Allah ya tseratar da mu daga duhun jahilci zuwa ga hasken imani albarkacin Annabi Muhammad. Don haka kenan darajar manzon Allah ya kamata ta ɗara darajar mahaifi a gare mu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan hadisi ne don ya gwada mana tausayinsa ga al'ummar shi yana kama da tausayin mahaifi ga ɗansa. Wannan dalili yasa malamai ke cewa da za ka ji wani mutum yana tsine makafiri a matsayin malami mai wa'azi, yana la'antar jama'a, kuma ko da kafiri ne, tambayan da ya kamata ka masa sai ka ce, malam, za ka iya tsine ma ɗanka? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kansa a matsayin uba ne gare mu, don haka yake tausayin mu. Mutum yana iya tsine ma ɗansa yana cikin hankali? Ai kaga zai yi wuya. To ashe kai a matsayinka na malami wanda kai gadon kujeran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai su suka yi gadon annabawa. Bayan annabawa sun tafi, waye ci gaba da karantar da al'umma? Su ne malamai. Idan manzon Allah yana kamar mahaifi gare mu saboda tausayi, bayan tafiyarsa ai kamata ya a ce malamai su ma sun ɗauki wannan siffa na tausayi ga al'umma, wato su gaji wannan tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar shi, ya zamanto su ma suna tausaya ma al'umma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance Allah ya siffanta shi da waɗannan siffofi cikin Alkur'ani. Abin da zai gwada muku wannan misali shine labarin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. A lokacin da aka gama yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu masu yawan gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka a lokacin da aka yaƙin Uhudu. Shujja wajhuhu, an fasa masa fuska, ga jini na zuba. Shakka zalika ala ashabihi, an gama tara gawayyaki. Sannan ga labari an tafi da mutum 70 bayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yafar da jinin da ke huskansa, yana gogewa. Tausayi ya tsananta ga sahabban shi, hankalinsu ya tashi. Sai sahabbai suka ce, lauda auta alaihim, me zai sa ya Rasulullahi ba za ka roki Allah ya tsine makafiran nan albarka ba saboda sun cutar da kai, ya zamanto har ma gashi sun maka rauni? Faƙala Abu Huraira ya ce, sai manzon Allah ya ce, inni lam ubu asla'anan, ni ba a aiko ni don in ringa tsine wa mutane ba, wa inna ma bu'istu rahma, ni an aiko ni ne domin rahama. Allah bai turo ni don in zamanto mai tsine wa mutane ba. Wannan fa Annabi ya faɗa ne akan suwa? Akan kafirai. Kafirai sun cutar da shi. Kaga kenan ashe tausayin manzon Allah bai tsaya kan musulmi ba, hatta kafirai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tausaya musu. Wato walau ala jama'atin makhsusa min al-kafirin li'annahum kuffarun wa azahu, sun cutar da manzon Allah kuma kafirai ne. Ya Rasulullahi, ka roki Allah ya tsine musu albarka. Manzon Allah ya ce, a ba turo ni dan wannan ba in dinga tsine wa mutane. Wa inna ma bu'istu rahmatan. Shine al-Imam Tayyib yake cewa inna ma bu'istu li uqarriba an-nasa ila Allah. Abinda ake nufi da mai tausayi, mai jin kai, in jawo mutane su zo kusa ga Allah. Wannan shine tausaya musu.
Wa ila rahmatihi, su samu rahamar Allah. Wa ma bu'istu li ub'idahum, Allah bai turo ni don in nisantar da mutane daga Allah ba, domin idan aka ce Allah'anu ana nufin al-ib'ad, nisantar da mutum daga rahamar Allah. Idan aka ce Allah tsine ma wane, kamar ana nufin Allah ya nisantar da wane daga samun rahamar Allah. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kishiyan la'ana ne, wato rahama ce. Allah ya turo shi ne saboda ya jawo mutane zuwa gare shi, ya jawo mutane su samu rahamar Allah. Allah bai turo shi saboda ya nisantar da mutane daga rahamar Allah ba, don haka yasa tsinuwa bata dace da manzon Allah ba. Falla'anu munafil lihali, tsinuwa ya saba ma halina, tun da ga abin da Allah madaukake ya faɗa a suratul anbiya'i: wa ma arsalnaka
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face don ka zamanto jin kai ga talikai gaba ɗaya. In aka ce al'alamin, ba musulmai kaɗai ba ne, da kafiri da musulmi, manzon Allah ya zama rahama gare shi, manzon Allah ya zama dalilin da zai sa kafiri ya samu rahamar Allah, dalilin da zai sa kafiri ya kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ga kafirai kenan, kaga ya saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi domin sa. In ka samu Sahihul Bukhari, kitabul ahadisul anbiya, babu hadisul gar, hadisi na 3290, wurare guda uku ma dai cikin Sahihul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin nan da kuma al-Imam Muslim yana hadisi na 1792. Abdullahi dan Mas'ud yana ba da labari a yaƙin Uhudu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce: ka anni anzuru ila nabi, kamar yanzu ne aka gama yaƙin Uhudu, abin bai fita min ba, ina nan da shi a zuciyata. Yana gaya ma almajiransa, ya ce kamar yanzu ne, kamar gani ga annabi nan tsaye, ga sahabbai nan suna tare, an ji wa annabi sallallahu alaihi wasallam rauni. Yana cewa lokacin da aka masa rauni, ya haki nabiyyan min al-anbiya, sai manzon Allah yana ba mu sahabbai labarin wani annabi cikin annabawan Allah. Kaga lokacin da sahabbai suka ji labari an yi wa manzon Allah rauni, duka an taho an taru. To a lokacin da aka taru, hankalinsu ya tashi, mai kuka yana kuka, mai cewa ya Rasulullahi ka la'ance su yana faɗa. Da manzon Allah ya ga hankalin sahabbai ya tashi, sai ya ce akwai wani annabi cikin annabawan da suka wuce, darabahu qaumuhu, mutanansa suka yi masa duka, in ji manzon Allah. Yana ba masa sahabban shi labari, fa admauhu, suka yi masa jina jina. Manzon Allah yana gaya musu a lokacin fa da shi ma gashi cikin jini, sai wa huwa yamsahu dama an wajhihi. Manzon Allah ya ce annabin sai yana share jini daga fuskansa, sai annabin yana cewa: Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa jama'ata, sun yi min haka ne ba su sani ba, ba su san darajar da nake da shi a wajenka ba. Kaji abin da manzon Allah ke gaya masa habban shi, wato ba wai yana gaya musu kamar yana gaya kamar addu'a ce kai tsaye yake wa kafiran nan ba, su ya ga hankalinsu ya tashi, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana ba su labari, ya ce kai, akwai wani annabi cikin annabawa magabata, mutanensa suka masa duka, suka mai jina-jina, yana katse jini. Kun ji addu'an da yake wa mutanen? Manzo Allah ya ce masahabai, annabin sai yana mutanen addu'a: Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta ma jama'ata raunin da suka yi mun, duka na da suka yi, don sun yi ne da jahilci, mun sani ba ne. Ku dubi halin manzon Allah. Ina Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa manzon Allah ya faɗi wannan labari ne, wa zalika fi ma waqa'a lahu yawma Uhud. Ya faɗi labarin ga sahabbai a filin yaƙin Uhudu, lamma shujja wajhuhu, lokacin da aka yi masa rauni a fuskan shi, wajara damu minhu, jini na zuba daga jikinsa, fastahbara fi tilkal hala qissata zalika nabi. Nan take sai yana gaya masa sahabban shi labarin wancan annabin allazi kana qablahu, fa zakara qissatahu li ashabihi. Me yasa manzon Allah ya gaya masa sahabbai wannan labari a daidai wannan lokacin? Tatyiban liqulubihim. Ibn Hajar ya ce annabi ya gaya musu ne saboda ya kwantar da hankalinsu. Manzon Allah yana kaga su suna cewa ka tsine musu, manzon Allah ya ce kai, akwai wani annabi cikin magabata, Mutane suka yi mai duka, aka yi mai jina-jina. Kun san abin da manzon yake faɗa, annabin ke gaya wa mutanen kuwa? Annabin yana cewa Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kaga inda suka fuskanta daban, manzon Allah kuma inda ya dosa daban. Su suna cewa ka tsine musu albarka, manzon Allah yana cewa ai ga wani annabi daga cikin annabawa magabata, shi ma ya samu irin abin da ya same ni. Wannan annabin bai la'anci mutanen shi ba, me ya musu? Ya nema musu gafaran Allah ne. Yaya ni za ku ce in la'anci mutane saboda sun cutar da ni, wanda an cutar da waɗancan annabawa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul An'am, wa laqad kuzzibat rusulun min qablika.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا، فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Wanda tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gaya ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam, misali suratul An'am aya ta 34 ɗin nan, wa laqad kuzzibat rusulun min qablika. Allah ya ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an ƙaryata manzannin da suka zo gabanin kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai da muka aiko ka a yanzu ba kai ne farko ba, abinda duk ya same ka ba kai ya fara samu ba. Allah yana gaya mishi dan ya tausasa zuciyar shi. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haqiqa an ƙaryata wasu manzanni gabanin zuwanka, fasabaru ala ma kuzzibu, waɗannan manzanni suka yi haƙuri saboda ƙaryata sun da aka yi, wa uzu kuma an cutar da su ma. Me ake nufi? Suka daɗa yin haƙuri saboda cutarwar da aka yi musu, in ji Allah. Hatta atahum nasruna, har zuwa lokacin da nasaran mu ta zo gare su. Wala mubaddala li kalimatillahi, babu wanda ya isa ya canza kalmomin Allah. Wato Allah ya yi alkawari zai ba wa manzanninsa nasara, wannan alkawari ba zai fasa shi ba, kuma babu wanda ya isa ya canza masa wannan alkawari da ya yi. Amma alkawarin Allah yana da lokaci, don haka annabawa su yi haƙuri, malamai su yi haƙuri, kai dai naka wa'azi. Wato da kaɗan da kaɗan Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba da nasara ga addininsa, ba lokaci guda ba ne. Saboda haka idan aka cutar da malami ko aka ƙaryata malami, kamata ya yi koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamata ya yi shi kansa manzon Allah ya yi koyi da annabawa magabata, yadda Allah ke gaya masa kenan cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya ce ma annabi, walaqad ja'aka min naba'il mursalin, ai labarin manzannin Allah ya zo maka, baka ga yadda suke haƙuri ba? Allah yake gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka manzon Allah bai tsine musu dan sun cutar da shi ba. A ai inda da'awar da yake yi ba a hana shi ta ba, to bukatarsa ta biya insha Allahu. Dama muhimmin abu shine manzo ya isar da saƙon Allah. To duk cutar wanda za a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba zai hana shi isar da wannan saƙon ba, wannan cutarwan wato bai tsananta gare shi ba, don haka yayi haƙuri da shi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin wancan annabin, wanda al-Imam al-Qurtubi a nasa tafsirin, al-Imam al-Qurtubi ya ce hikimar karantarwa ce kawai ta annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi, wato hikima ce ta karantarwa, ba wai abin ya faru ba ne a zamanin da, in ji al-Imam al-Qurtubi. Wato wannan ba laifi ba ne dan manzon Allah ya ba da labari irin wannan, don kamar yadda manzon Allah ya faɗa bai zamanto ƙarya ba, yana ba da labarin wani annabi cikin annabawan Allah, ya haki nabiyyan min al-anbiya'i, yana ba da labarin wani annabi cikin annabawan Allah, jama'ansa sun dake shi, sun masa raunuka, yana goge jini a fuskansa, yana musu addu'a, Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Al-Imam al-Qurtubi ya ce hikima ce ta wa'azi irin ta manzon Allah, amma babu wani annabi, shi kansa ne yake nufi.
Wato kuna cewa in la'ance su, sai manzo Allah ya ce in ba ku labarin annabi daga cikin annabawa? Suka ce eh, muna so mu ji. Jama'ansa sun dake shi, sun masa rauni, sun mai jina-jina, amma kuma duk da haka sai yana cewa Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kaga wato ba wani annabi daban yake faɗa ba, shi kansa ne yake gaya musu, to ni ɗin nan da kuke cewa la'ance su, a ba zan la'ance su ba, maimakon in la'ance su ina roƙa musu Allah ya musu gafara. Su waye aka nema mu gafaran Allah? Kafirai tsantsa waɗanda suka kashe waliyan Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka raunata manzon Allah. Ka duba fa, a yaƙin Uhudu aka yi, wato aka samu shahada ta sahabban manzon Allah mutum 70, wanda cikin su akwai Hamza. A wannan yaƙi aka yi wa manzon Allah raunuka, ba su ma isa Makka ba, manzon Allah yake cewa Allah ka gafarta musu. Annabi ke makafiran nan addu'a, Allah ka musu gafara. Wannan dalili yasa aka samu sabanin fahimta tsakanin malamai, shin ana iya makafiri, ana iya roƙa makafiri gafaran Allah? Ka duba Fathul Bari, sharhin wannan hadisin, mujallar na 8, shafin 508, yana cewa wa inna ma saga zalika lin nabiyyi iktida'an bi Ibrahim. Abinda yasa Annabi Muhammad ya aikata, yayi haka ne saboda koyi da babansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzon Allah yayi addu'a Allah ya gafarta ma waɗannan kafirai da suka cutar da shi. Me yasa? Fa innahum la ya'lamun, saboda bu sani ba. Me yasa manzon Allah ya wannan addu'a? Saboda koyi da Annabi Ibrahim. Amma Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce summa warada nasku zalika, daga baya Allah ya saukar da aya ta 112 ya goge wannan hukuncin. Ma kana lin nabiyyi.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Kama kana istighfar.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعظة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم.
Wato Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce abin da yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ma waɗannan ya nema ma waɗannan kafirai gafaran Allah saboda koyi ne da babansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda Annabi Ibrahim ya roƙan ma mahaifinsa gafaran Allah. Wannan dalili yasa Allah ya saukar da wannan aya, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Ba daidai ba ne ga wani annabi da kuma masu imani su dinga neman gafaran Allah ga kafirai. Ba daidai ba ne musulmi ya riƙa neman makafiri gafaran Allah, walau kanu uli qurba, ko da makusanta ne gare su, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, a bayan hujja ta tabbata cewa waɗannan yan wuta ne. Ko shi addu'a da Annabi Ibrahim yayi alkawari ne yayi wa mahaifinsa zai nema masa gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala, la astaghfiranna laka ma lam unha.
قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa alkawari zai nema masa gafaran Allah matuƙar Allah bai hana shi ba. To Annabi Ibrahim ya kama addu'a, ya kama addu'a, amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, a lokacin da hujja ta tabbata cewa babansa ɗin nan maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta gare shi. A kaga kenan daga baya manzon Allah sai bari, amma hujjan nan ta Ibnu Hajar malamai na malaman tafsiri ba su sallame mata ba, haka nan ma malaman hadisi da yawa, kamar misali al-Imam al-Qurtubi, domin in ka duba tarihin saukan waɗannan ayoyin, da wannan aya da muke magana akan ta ta suratu Al Imran da kuma waccan aya ta suratu Tauba, Zaka gane wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da wancan ayan, wato ba shi da alaka da wannan kissa ta yaƙin Uhudu. Haka cewar daga baya Allah ya hana a nema makafiri gafaran Allah bisa ga wannan hujja, wannan hujjar ba ta gamsar ba. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 4, shafin 586, yana cewa innal istighfara lil ahya'i ja'izun. Bayan al-Imam al-Qurtubi ya kawo fahimtar malamai da yawa game da hukuncin musulmi yayi addu'an neman gafaran Allah ga wani kafiri, daga cikin fahimta sai ya kawo bayani guda, yake cewa kai musulmi ka nema makafirin da yake da rai, bai riga ya mutu ba, yana da rai kafirin, ka nema masa gafaran Allah ja'izun, wannan halal ne. Babu hujja ta ayar Alqur'ani wacce za ta nuna maka cewa haramun ne. Ka yi makafirin da yake da rai addu'a Allah ya gafarta mishi, wannan babu laifi a kai, in ji al-Imam al-Qurtubi. Me yasa? Li'annahu marjuun imanuhum, saboda ana fatan su yi imani, wa yumkin ta'allufuhum bil qawl jamil. Sannan misali a ce labarin nan da muka karanta, ga wulakancin da musulmai suka samu wajen kafiran Makka, amma kafin su isa Makka sai wani ya taho da sauri ya zo ya ba su labari: "Kun san abin da ya faru?" "A'a, ba mu sani ba." "Ai Muhammadu yana ta cewa Allah ya gafarta muku." Me kake tunani zuciyarsu zai musu? Za su ji daɗi. Ashe kenan Muhammadu yana son su duk da abin da ya faru nan. Kaga ka gwada kana da saukin hali. Al-Imam al-Qurtubi ya ce to inda kafiri zai sani kana roƙa masa gafaran Allah, son ka zai yi bakin ka ba, saboda ya fahimci kenan kai baka kinsa, har ma kana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa gafara. Wa targhibuhum fi din, wannan zai sa kafirin ya samu sha'awar addini. Saboda haka wato hikima ce ta jan ra'ayi irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake addu'a Allah ya gafarta ma kafiran. Yana lahu annahu aduwwun lillah. Yaushe ne hujja take tabbata kafiri makiyin Allah ne? Shine ranan da ya mutu a kafirci. Ranan da aka ce ransa ya fita jikinsa yana kafiri, to babu shakka wannan rana wannan kafiri ya tabbata dan wuta ne. To haramun ne ka roƙa masa gafaran Allah wanda ka tabbata dan wuta ne. Amma matuƙar bai mutu ba, to ana masa fatan kenan zai samu shiriya nan gaba, komi tsananin kafircinsa. Bayan al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan bayani, sai ya ce maganan nan ta Abdullahi bin Abbas ce, Allah shi kara masa yarda, sahabi manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce kanu yastaghfiruna limautahum. Da can musulmai suna yin addu'a, Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da ‘yan uwanmu. Fa nazalat, sai wannan aya ta suratul Tauba ta sauko, ma kana lin nabiyyi, kada annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suke imani tare da shi, su neman ma kafirai gafaran Allah daga yau. Daga lokacin da ayan ta sauko, fa amsaku anil istighfar, sai suka daina nema ma ‘yan uwansu gafaran Allah. Walam yanhahum, amma Allah bai hana sahabbai an yastaghfiru lil ahya'i, su nema ma iyayensu da ƴan uwansu kafirai masu rai, su nema musu gafaran Allah ba. Wato wannan aya bata shafi masu rai ba, tana magana ne akan matattu, hatta ya mutu, sai zuwa lokacin da suka mutu kawai. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam addu'an da yayi Allah ya gafarta ma kafirai, wannan babu wata hujja da take kawar da ingancinta. Duk da cewa abin da malamai suke magana akai, haramun ne a nema wa kafirai gafaran Allah a bayan sun mutu, amma muddin suna da rai, dan ka ce Allah ya gafarta ma wani ba laifi ba ne a fahimtar wasu malaman sunna. Na'am, akwai waɗanda ke ganin tunda wannan aya ta zo a sake, to ya kamata musulmi ya nisanci addu'an gafaran Allah ga kafiri, domin Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin.
والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين.
Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu, baya kasancewa halal ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema makafirai gafaran Allah. Kaga magana ta zo a rufe. Tunda ta zo a rufe, malamai wasu suna cewa to a batta a rufe, wato kenan neman gafara Gaba ɗaya kar a yi makafiri, mai rai da matacce a bashi a haka. Abdullahi bin Abbas ya ce la, ga yanda abin yake da can kafin zuwan ayan. Abdullahi bin Abbas kuwa sahabin manzon Allah ne, masanin Alqur'ani ne, ya ce ayan kafin ta sauko musulmai suna nema wa ‘yan uwansu gafaran Allah, amma lokacin da ta sauka sai Allah ya hana a nema makafiran da suka mutu gafaran Allah, amma waɗanda suke da rai lam yanhahum an yastaghfiru lahum, Allah bai hana su su nema musu gafaran Allah ba. Ala kulli halin, abin da wannan yake gwada maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wahalhalu, ya samu wato tangarda wajen wato karantar da al'umma ta wajen fada da makiya Allah, musamman yaƙin Uhudu. Domin a yaƙin Uhudu musulmai sun samu wato raunuka sosai, hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya samu rauni. Wannan dalili yasa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka duba Sahihul Bukhari, kitabu Bad'il Khalqi, babu zikril mala'ika, hadisi na 359, da kuma Sahihu Muslim. Nana Aisha take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud?" Tace: "Ya Rasulullah, shin an taɓa samun wata rana da ta same ka mai tsanani kamar ranar da aka yaƙin Uhudu?" Kaga kenan duk sahabbai sun fahimci ranar yaƙin Uhudu rana ce mai tsanani ga sahabbai da shi kansa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wahala, sahabbai sun jikata, an samu waɗanda suka yi shahada. Kowa ya sani yaƙin Uhudu yaki ne mai tsanani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka na Aisha take mar tambaya, da yake ita ma tana da wato ƙarfin fahimta, tana tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ta samu ƙarin ilimi: Shin an taɓa samun wata rana a tsawon ranakun da kai da'awa, ranakun da kake karantar da al'umma, an taɓa samun rana wacce take da tsanani kamar ranar yaƙin Uhudu? Me yake gwada maka? Idan ana maganar a tsawon rayuwar manzon Allah, harka ta da'awa da manzon Allah ya yi, sai ana gani daga cikin kwanaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wahala, wato ranar yaƙin Uhudu tana ciki. Ta amma abin da zai gwada maka, bayan an cutar da shi an tafi, kafin kafiran su isa garin Makka yana musu addu'a Allah ya gafarta musu. Ka duba tausayi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato shine sai manzon Allah ya ce, ya lokacin da Aisha ta tambaye shi, akwai ranar da ta kai yaƙin Uhudu, ranar Uhudu tsanani gare ka ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce: "Laqad laqitu min qaumiki ma laqitu." Ya ke Aisha, wahala iya wahala dai na samu wajen jama'anki, saboda ita ma Baƙuraishiya ce. Wato sai manzon Allah ya jingina wahalar da ya samu ga jama'anta, wato kamar tsokana yake ga amarya. Na dai samu wahala, laqad laqitu min qaumiki ma laqitu. Ya ke Aisha, na sadu da wahala iya wahala wajen jama'anki. Wato su waye mutanen Makka? Mutanen Makka su ne Qurayshawa, kuma su ne dangin annabin shi kansa. Amma manzon Allah kamar darajawa yake ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Duk da haka sai manzon Allah ya ce, wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya gaya ma Aisha, ba wai Uhudu ne kadai ranar da na wahala ta wajen harkan da'awa ba. Wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba. Mafi tsananin ranar da na samu wahala ita ce ranar al-aqaba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fita daga Makka ya tafi wato hanyar da ke tsakankanin duwatsu na shi ake ce ma al'aqaba, ga wanda ke dawowa daga wajen jifa. Idan ka baro wajen jifan shedan, za ka taho Makka, amma a ƙasa akwai hanyar matafiya. In kana tafiya wannan hanya akwai inda take shiga dutse, wanda da zaran ta shiga dutse ba za ta fita ba sai jikin Ka'aba. To daidai wannan dutsen zaka ga akwai hanyoyin, nan ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fitowa, yana tsayawa yana gabatar da wa'azi ga al'umma. Waɗannan hanyoyi su hanyar ita ce ake kira al'aqaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fito daga cikin garin Makka Saboda karantar da mutane, musamman ya bar garin Makka da yake bai samu jama'a ɗin ba, sai iz aradtu nafsi ala ibn Abi Yalila bin Abdi Kulal, sai na tinkari yankin Ta'ifa, tunda inda na saba zuwa ina karantar da mutane ban samu jama'an ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya kamata in bar gari in tafi wani gari, bari in tafi Ta'if. A Ta'if, daga cikin manyan Ta'ifa, akwai wani mutum da ake kiransa Ibnu Abi Yalila bin Abdi Kulal, min akabir ahli Ta'if min as-Saqif, yana cikin kabilan Banu Saqif, mutanen Ta'ifa, babban mutum ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya isa Ta'if, sai ya tafi wajen wannan mutumin saboda neman kariyansa don ya ci gaba da yin wa'azi a Ta'ifa. Falam yujibni ila ma aradtu, bi amsa min ga abin da na yi nufi ba. Aka cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fantalaktu, ya ce na juyo daga Ta'ifa ɗin nan, wa ana mahmumun, ina kiɗe, wato ina gigice, ala wajhi, ban san ma ina nake tafiya ba. Manzon Allah ya ce tafiya nake amma ban san ina na dosa ba. Yana cikin tafiya sai ya kife. Falam astafi, lokacin da ya kife ɗin nan, wato ya suma saboda tsananin azabar da aka yi mai. Kaga wannan abin da aka yi masa a lokacin ba a masa irin shi a lokacin yaƙin Uhud ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam astafiq illa wa ana bi qarni sa'ali. Lokacin da na dawo hayyaci na, sai na ga ashe na baro Ta'ifa har na iso wani guri da ake kiransa Karnin Sa'ali, wanda a yanzu shine miƙatin mutanen Najd. A yanzu ana kiran shi Karnul Manazil. Akan kira shi Karnul Manazil har tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana kiran shi Karnus Sa'alib, amma ya zamanto yanzu ya fi shahara da Karnul Manazil. Wannan shine miƙatin mutanen Najd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban farfado ba sai gani a wannan gurin, tsakanin gurin da Makka tafiyan yini ɗaya ne da kwana guda. Farafa'tu ra'si, na daga kaina na zauna, ina zaunawa fa idza ana bi sahabatin, sai ga wani gajimare a saman kaina. Qad adallatni, wannan gajimaren yayi min inuwa. Fa nazartu fiha, in ina dubawa ciki, fa idza fiha Jibril, sai ga mala'ika Jibril a cikin wannan gajimaren. Fanadani, ya kira sunana, fa qala, sai ya ce min inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji martanin da jama'anka suka dinga yi maka, wa ma raddu alaika, da irin dukan da aka yi ma da sauransu. Wa qad ba'asa ilayka malakal jibali, kuma a yanzu Allah ya turo mala'ikan da yake kulawa da duwatsu. Lita'amurahu bima shi'ta fihim, dan dai ka bashi umarni game da abin da kake so a yi wa mutanen nan da suka cutar da kai. Allah ya turo mala'ika Jibrilu tare da wani mala'ika malakul jibali wanda ke tsaron duwatsu. Mala'ika Jibrilu yana rufe baki, fanadani malakul jibal, sai mala'ikan da ke kulawa da duwatsun ne ya kira sunana, fa sallama alayya, ya mun sallama, sun makala, sannan sai ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammad. Fa qala, sai ya ce zalika fi ma shi ita, kaji dai abin da aka faɗa, yanzu kai kawai nake jira ka bani umarni. Me kace, in kife garin ko kuwa? In shi'ita an utbiqa alaihim al-akhshabain, in kana son in kife musu, wato in cicciɓo dutsen da ake al-akhshabaini, wasu duwatsu ne guda biyu da suke garin Makka, ɗaya ana kiransa Abu Qubais da kuma wanda yake ga kallon shi. Abu Qubais, in ka tsaya jikin Ka'aba ka kalli inda rana ta fito, dutsen da ya fi tsawo wannan ne Abu Qubais. Don haka ko a zamanin da ana cewa in mutum ya tsaya akan dutsen Abu Qubais zai hangi Ta'ifa, saboda shine dutse mafi tsawo a garin Makka. Mala'ikan nan ya ce in kana son in cicciɓo wannan dutsen in kife shi ga mutanen nan, ina yin sa nan take. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'an. Bana bukatan a hallaka su ko da wasa. Ni abin da nake buƙata shine addu'a, in su ba za su musulunta ba, Allah ya riga ya sani sun kangare, ba za su taɓa karɓan addinin nan ba, to Allah ya fitar a ƙarƙashinsu a samu zuriyansu waɗanda za su bauta ma Allah ba sa shirka da shi. Wato idan su an yi asaransu, to zuriyan kada a yi asaransu. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake daraja ɗan adam.
Kaga kenan saboda mutum ya ƙi karɓan addini, manzon Allah bai condemning ɗin shi gaba ɗaya. Wato za a iya cin riba a jikinsa ta wace hanya? A ƙyale shi da rai, ai ta addu'a, ba mamaki ya haifi musulmi. Kaga dai kafircin ya ƙare daga kanshi, daga kanshi an gama kafirci, kuma zuriyar ta zama mumina. Abinda ya tabbata kenan kamar yadda manzon Allah ya faɗa ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fatansa Allah ya fitar, fatansa addu'an shi yake nufi, addu'a na Allah ya fitar da zuriya daga jikin waɗannan mutane waɗanda za su bauta ma Allah, ba za su yi shirka da shi ba in su ba su bauta ma Allah ba. Sai a ce a'a, wani ai kafiri ne, ba shi da amfani, kashe shi kawai shi ne. To idan an kashe shi ai an yi asara, ba mamaki zuriyarsa a samu alheri jikinsu. Yanzu in ka bi ƙasar Larabawa karkab, inda ka ga ana gina coci to ba ƙasar Saudiya ba, inda duk ka zaga wurin ibada sai dai masallaci. In an ce maka ƙasar nan an taɓa bautan gunki, babu mamaki sai kai gardama, saboda gaba ɗaya ƙasan ta zama ta musulma. Waɗannan kakannin nasu inda a ce an yi addu'a Allah ya hallaka su, kaga da ba a ci riban nan ba. Saboda haka barin su da rai a yi addu'a Allah ya fitar da zuriya na ƙwarai a jikinsu shine mafi alheri. Wannan ita ce ɗabi'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine ma Allah ke gaya mana cikin Alƙur'ani, wato yana cewa walau kunta faddan galizal qalbi, da ka kasance mai kaushin hali, mai taurin zuciya, in an maka sai ka rama. Dan shine mai taurin zuciya wanda za a saba maka ce sai na rama, an kashe maka wani dan uwa ka ce ai ba zan taba bari ba sai na rama. To wannan shine wato taurin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe masa babban shi, ka duba a yaƙin Uhudun, kafin kafiran su koma maka manzon Allah ke musu addu'a Allah ya gafarta musu. An kashe masa ƴan uwa da dama, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi addu'ar la'anta gare su ba. Ana nan yau da gobe sai ga lokaci Allah maɗaukaki ya kawo wanda suka zo gaba ɗayansu suka karɓi addinin musulunci kuma aka ci riba da su. Misali, Khalid bin Walid shine mutumin da ya fi ta'adi wa musulmai a yaƙin Uhudu. Khalid bin Walid, me ya zatonka da lokacin da aka gama yaƙin nan manzon Allah ya la'ance su, ba mamaki da Khalid bai musulunta ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai la'ance su ba, yayi musu addu'a. Wannan addu'a da wato ta same su, sai ga Khalid ya musulunta, wanda kuma bayan musuluntansa ba a taɓa samun jarumi kuma kamar shi ba, wanda ya taimaka ma addinin musulunci. Haka wanda ya kashe baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam Hamza, wato shine Wahashiyu, shi ma bayan wani lokaci Allah ya nufe shi da musulunta, kuma shine wanda ya kashe kafiri mafi girma a zamanin Sayyidina Abubakar. Kaga kenan inda sun yi ta'adi to daga baya kuma sun yi amfani. Don haka addu'ar Allah ya shiryar da wani ita ce mafi dacewa akan addu'an Allah ya hallaka wani. Wallahi ba wannan kaɗai ba, akwai wani abin misali ma da ya auku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarinsa, ya zo cikin tarihin Ibn Ishaq, wanda malamai suke ba da labari kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, yana cewa bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'an. Shekara ta 10, saura shekara ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai ga garin Ɗa'ifan gaba ɗayansa har da mai wannan masaukin na manzon Allah wanda ya ƙi taimaka masa, sai gashi sun taho Madina, gaba ɗayansu sun karɓi addinin musulunci. Kuma Ibnu Abdulbarri har ma ya saka sunan wannan mutumin da ya yi watsi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sunayen sahabban manzon Allah. In ka duba littafin tarihi na Ibnu Abdulbarri al-Isti'ab, zaka ga daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka sunan wannan mutumi. Kaga kenan wannan ya gwada maka sauƙin hali na manzon Allah ya samar masa fa'ida. Wannan shine Allah ya danganta da cewa rahama ce ta Allah ta sa Annabi yake da sauƙin hali, wanda sauƙin halin nan sai ya jawo mar al'umma duniya tana ta karɓar addinin musulunci. Me ya zatanka da a ce manzon Allah ba shi da tausayi? Anya addinin nan zai yaɗu gabas da yamma, kudu da arewa? Zai yi wuya. Saboda tausayi na manzon Allah, saboda jin kansa, ba ma wai yayi addu'a Allah ya hallaka wani ba.
Bari ma ka ji abin da ya faru, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Anas bin Malik, Abu Jahal yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
In ka duba Sahihul Bukhari, kitabu tafsiril Qur'an, suratul Anfal, hadisi na 4371, Anas bin Malik ya ba da labari ya ce Abu Jahal saboda taurin zuciyansa wata rana ya yi addu'a ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, ya Allah, in dai wannan musuluncin gaskiya ne daga wajenka ne. To maimakon ya ce to Allah ka shirye da ni, sai ce a fa amtir alaina hijaratan min sama, to ka sauka mana da ruwan sama na duwatsu, a wi'tina bi azabin alim, in baka ma ba mu duwatsun ba azaban da girma, to a kawo mana da duk wanda ka gama ya maka. Ka duba izgili. Abu Jahal yayi wannan addu'a, Allahumma in kana haza huwal haqqa min indika, ya ce ya Allah, in dai musuluncin nan gaskiya ne daga wajenka ne, daga saukar mana da ruwan duwatsu. Kaga kenan a dawo shi da Allah yake, ba da annabi ba ne ma. In dai gaskiya kai ka kawo musulunci, to muna gaya ma ba za mu karɓa ba, kai mana ruwan duwatsu. In azabar duwatsun kana ganin karama ce, to a wici na bi azabin alim, ka dai kawo mana azaban da duk ka gani wanda ka san tana da raɗaɗi, tafi ma saukar da ruwan duwatsu. Allah sai ya saukar da aya ta 32 ta suratul Anfal. Yau fa ga wani kafiri mai ƙarfin hali ga abin da yake faɗa, amma bari ku ji abin da Allah ya faɗa, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Haka ne.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah madaukake ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Ina ma a ce a wata ƙasa ce, wata duniya ce yayi wannan addu'a da ya haɗu daga mansa. Amma ya za a yi Allah ya muku azaba Muhammadu ma na duniya? In ji Allah yake faɗa, Allah ke faɗa ya ce ya za a yi Allah ya saukar da azaba ma duniya manzo yana da rai? Saboda irin zuciyarsa ba zai ƙyale ma azabar ta zo ba, saboda tausayi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa saboda kuma Allah ya gwada mana cewa wannan albarkan idan manzon Allah ya tafi ba mun rasa ta ba ne, shine sai ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ko da manzo ya tafi ne, idan dai mutane suna neman gafaran Allah, to azabar Allah ba ta zuwa. Don haka komai tsananin bala'i, babu abin da ɗan adam yake buƙata kamar addu'a, musamman neman gafaran Allah, domin idan Allah ya maka gafara, abin da baka nema ba ma sai ya baka. Wannan fa kafirai kenan, inda Allah maɗaukaki yake faɗa mana fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Wannan rahama ce ta Allah, a dalilin sa yasa annabi ya zama mai saukin hali, kafirai ma sun samu jin kansa. Waɗannan magana da muke duk khususan akan rahamar manzon Allah, tausayinsa ga kafirai, ba ma ga musulmai ba. In ka dawo ta sashin musulmai, wannan kan an yi mana kat, domin ƙarshen sura ne Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
A ƙarshen sura Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wani aya ta 128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan kai tsaye dama can rahamar Annabi Muhammad, tausayinsa, jin kansa ya fi yawa ga musulmi. Wato ainihi jin kai na manzon Allah dan musulmi ne, amma kuma a dalilin haka kafiri yake ta samun riba. Asali tausayinsa Don musulmi ne, amma saboda fatan kowa ma ya zama musulmai, sai ya zama to kafiran ma suna samun riba na wannan. To akwai waɗanda suke ganin wai cewa da ake an cutar da manzon Allah a yaƙin Uhudu, an masa rauni, kamar ya saba ma ayar Alqur'ani, domin akwai ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Ma'ida aya ta 67: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya kai manzo ka isar da saƙon da aka saukar maka, wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu, idan baka isar ba to lallai baka isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba kenan. Wallahu ya'simuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Ka wato daidai wannan guri cewar Allah wallahu ya'simuka minan nasi, Allah zai tsare ka daga sharrin mutane, inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Shin wannan bai zama to kaman warwara ga ayan nan ba kenan idan aka ce an iya cutar da manzon Allah a lokacin yaƙin Uhudu? Babu shakka hadisai da suka yi magana akan an cutar da manzon Allah a yaƙin Uhudu hadisai ne masu yawa kuma ingantattu, babu wani hadisi mai rauni daga cikinsu. Cewar Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai kare annabi sallallahu alaihi wasallam, ga maganar da aka yi cewa a yaƙin Uhudu annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka, sannan ga kissa da ake bayarwa kamar yadda Anas ya ruwaito, anna mar'atan yahudiyya, wata mace bayahudiya, atat Rasulullahi bishatin masmuma, ta kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam wato akuya. Bayan ta wato ta gasa wannan akuya, an gyara akuyan, sai ta kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan akuya. Kuwa lokacin da aka tafi yaƙin Khaibar, ya zama an riga an sa mata poison. Fa akala minha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci naman wannan akuya. Faji'a biha ila rasulillah. Lokacin da manzon Allah yake cin naman, ana cewa kafar akuyan ta ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Lokacin da manzon Allah ya daga kafar akuyan zai ci, kafar na ce masa: lalle an sa min guba domin a hallaka ka. Yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sa aka kira ta. Ita wannan mata da ta shirya abinci don liyafa ga manzon Allah ba Yahudiya ce. Kaga ba Yahudiya za ta yi girki ta ba ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko manzon Allah ya karɓa ya ci. Me yake gwada maka? Saboda nuna kusantarsa gare su da kyawun hali gare su da ƙoƙarin jan ra'ayinsu su gane addininsa ba addini ne mai sanya adawa ba, addini ne mai wato nuna ƙauna da tausayi. To amma sai suka yi amfani da wannan dama suka sa poison a cikin abincin aka ba wa manzon Allah. Lokacin da aka kira ta, fasa'alaha an zalika, manzon Allah ya tambaye ta: me yasa kika sa guba a cikin abinci kika kawo min? Faqala, sai ta ce: aratu li aqtulaka, na yi nufin in kashe ka ne. Bata ɓoye masa ba. Qala, sai manzon Allah ya ce: ma kana Allah li yusallitaki ala zalika, Allah ba zai baki ikon hakan ba, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Kamar riwaya ta Nana Aisha wanda ke Sahihul Bukhari, Nana Aisha ta ce: kana nabiyyu yaqulu fi maradihi alladhi mata fihi. Lokacin da manzon Allah yake cikin jinyar ajali, wato yana cikin jinyar rashin lafiya wanda a dalilinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasa ransa, wato a yana kwance yana cikin jinya, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: ya Aisha, ma azalu ajidu alama ta'ami allazi akaltu bi Khaybara, ban gushe ba ina jin raɗaɗin abincin da na ci a ranar yaƙin Khaibar ɗin nan, wato yakan yi min zafi a cikina, nakan ji alamarsa. Fa haza awanu wajadtu inqita'a abhari min zalika sammi. A yanzu ɗin nan Na ji alamar jijiyar da take riƙe da zuciyata tana tsinkewa a dalilin wannan poison din. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan poison din da ya ci dalilin wancan abincin da Bayahudiya ta bashi, yanzu zai yi aiki a jikinsa a bayan an samu shekara 3. Sai yanzu zai yi aiki, saboda manzon Allah ya ce ma kana Allahu li yusallitaki ala zalika, Allah ba zai baki iko ba, tunda tana son kashe manzon Allah ta hana shi isar da saƙon Allah, sai Allah ya hana poison din yayi tasiri. Amma lokacin da manzon Allah ya gama rayuwar shi, ya gama isar da saƙon Allah, sai Allah ya dawo da tasirin poison din. Wanda in ka duba Fathul Bari, kan haka ne ma Ibn Hajar ya ɗauko maganar bin nan Ibn Sa'adin da yake ba da labari, yana cewa bayan ya kawo labarin a cikin At-Tabaqatul Kubra, Ibn Hajar al-Asqalani ya ɗauko maganar Ibn Sa'adin ya kawo, yana cewa Ibn Sa'ad yana cewa wa asha ba'da zalika salasa sinin, bayan manzon Allah ya ci wannan akuyan da aka sanya masa poison, ya samu rayuwar shekaru guda 3, hatta kana waj'uhu allazi qubida fihi, sai Allah maɗaukaki ya taimake shi sai ya mayar da wannan poison din, sai zamanto shine ciwon da a dalilinsa Allah ya karɓi ran shi. Wa qala, sai ya ce wa tuwfiya shahidan, kenan manzon Allah ya bar duniya a matsayin wanda yayi shahada, baya ga cewa ya mutu annabin Allah, sannan kuma gashi ya samu daraja ta shahada. Wannan shi yake fassara hadisin Abu Huraira wanda yake Sahihu Muslim, manzon Allah yana faɗa sau 3, na so a ce an kashe ni a hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, wato na so a ce an fita jihadi tare da ni kuma in rasa rayuwata. Manzon Allah yana maimaitawa ya kai sau 3, wato kamar addu'a ce, kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓan masa. Kaga kenan wato Allah bai ba ma wannan poison din damar yayi tasiri a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma lokacin da manzon Allah ya gama isar da manzancinsa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da tasirin wannan poison, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu lada na jinyar wannan ciwon da aka sami shi, kuma gashi poison din bai yi aikinsa ba. Don haka duk sa'ilin da kaga hadisai guda biyu kamar suna karo da juna, to kar ka yadda ka ɗauka cewa hadisan nan suna karo da juna. La, fahimtar ka ce bata nuna maka yanda za ka iya haɗa waɗannan hadisan guda biyu, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, Zadul Ma'ad mujallad na ƙarshe, shafi na 149. Ibn al-Qayyim ya ce idan kaga hadisai guda biyu sahihani sarihani mutanaqiban min kulli wajhin, kamar kowane hadisi yana karo da ɗan uwansa, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce laysa ahaduhuma nasikhan lil akhar fa hadha la yujadu aslan. Ba za a taɓa samun hadisi guda ɗaya, guda biyu wanda za a ce waɗannan hadisai wannan yana karo da wancan kuma dukkan su ingantattu, sannan babu yanda za a yi a haɗa tsakaninsu kuma ɗaya bai shafe ɗaya ba, babu wannan hadisin. Yace ma'azallah an yujadu fi kalami sadiq al-masduqi alladhi la yakhruju min bayni shafatayhi illa al-haq. Ba za a taɓa samun tufka da warwara daga bakin manzon Allah ba. Don haka gaskiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa raunuka a yaƙi, an saka mar poison a cikin abinci ya ci, kuma poison din ya masa tasiri a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa, abin da ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Ka duba Zadul Masir, littafin tafsiri na Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, yana cewa mujallad na biyu shafin 397, fa in qila fa aina bamanul isma, idan aka ce maka an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam raunuka a lokacin yaƙin Uhudu, sai wani ya ce maka Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah ya ɗauki lamunin tsaro ga manzon Allah, ina tsaron yake idan har za a iya isa jikin manzon Allah a yi masa rauni? Kaga kenan babu tsaro. Sai ce la, tsaro guda biyu ne. Tsaro wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, innahu ismatun min al-qatl, Allah ya tsare shi ne, ba za a taba iya kashe shi ba, wal asri, ba za a taba iya kama shi a matsayin fursunan yaki ba, wa talafil jumla, sannan koko a ce an masa barnan jikinsa, a ce akwai wata gaba ta jikinsa wacce za a ce manzon Allah ya rasa ta, abin nan an masa dalilin naƙasa Na ƙasa na zahiri. Ya ce wannan shine alkawarin da Allah ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa amma awaridul aza, amma tsaro na cewa wata cutarwa ba za ta iso gare shi ba, fala tamna'u ismatul jumla, wannan tsaro da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawarinsa bai shafi irin wannan ba, saboda kuwa annabawan Allah su ma sun samu irin wannan tsaro. Amma in ka lura, su annabawa Allah bai ba su wannan tsaron da ya kai ga har ma wato ba za su mutu ba, illa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi wanda Allah ya ba shi wannan tsaro ba za a iya kashe shi ba, amma za a iya masa rauni. Dalilin da yasa aka ƙyale wato cutarwa ta iya isowa jikin manzon Allah saboda ya samu lada da yawa. Wannan yana cikin hadisai da dama waɗanda suke bayani rashin lafiyan annabin Allah ya bambanta da rashin lafiyan wani. Idan annabi ya yi rashin lafiya, ladan da Allah yake rubuta masa ninki ninki ne, ba kamar namu ba ne. Saboda haka jinyar annabawa kamar daɗin albarka ne suke samu daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah bai hana cutarwa ta iso gare su ba, saboda a dalilin wannan cutarwan za su samu lada mai yawa a wajen Allah. In ka duba Majmu'u Fatawa na Bin Baz, mujallar na 8, shafi na 150, sai ya ce wa amma ma yusibur rusul, cutar wanda takan samu manzanni, min anwa'il bala'i, kamar nau'ukan bala'i daban-daban, kamar misali Annabi Ayyub, Allah ya saukar mai da rashin lafiya, ya saka masa rashin lafiya, kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda aka faɗa, ya ce fa innahu lam yu'sam minhu alaihi salatu wassalam. Bin Baz ya ce Allah bai tsare annabi game da wata cutarwa ta jikin shi ba, bal asabahu min shay'un min zalika faqad juriha yawma Uhud. Wannan dalili yasa aka iya yi masa rauni a ranar yaƙin Uhudu. Wa kusiratul bayda ala ra'sihi, hulan kwano da manzon Allah ya sa ya zamanto an fasa shi, har ma gefe biyu na hulan kwanon Yahuda kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa rauni. Wa saqata ba'd al-hafri, har ma manzon Allah ya fada cikin wani rami allati kanat hunaka, wanda yake gurin. Wannan duk ya auku. Wa qad bayyaqu alaihi fi Makka tabyiqan shadidan, faqad asabahu shay'un mimma asaba man qablahu min ar-rusul. Kamar yadda cutarwa ta samu manzanni gabanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka nan cutarwa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walakin Allah asamahu minhum, sai dai Allah ya tsare Annabi. Falam yastati'u qatlahu, ba su iya kashe shi ba, wala man'ahu min tabligir risala, ba su iya hana shi isar da saƙon Allah ba. Walam yahulu bainahu wa baina ma yajibu alaihi min albalagi, ba su iya shiga tsakaninsa da isar da abin da ya zama wajibi ya isar na saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka al-isma, wato tsaron da Allah ya masa alkawari, shine tsaron da zai ba shi damar isar da saƙon Allah. Domin in ka lura da ita ayan, abin da Allah ya faɗa kenan, wallahu ya asimuka minan nas, saboda ana umurtansa ya isar da saƙon Allah. Don haka tsaro wanda zai ba shi damar isar da wannan saƙo shine kadai abin da manzon Allah ke buƙata, kuma Allah ya bashi. Amma a ce a iya kashe shi abu ne wanda ba zai yiwu ba. Abin da ke ƙarfafa wannan shine kamar labarin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Jihad, da Sahihu Muslim, Kitabul Fada'il, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce gazauna ma'a Rasulillahi gazwatan qibala Najdin, mun tafi wani yaƙi tare da manzon Allah a yankin Najd. Fa adrakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wadin kasir al-iba. Lokacin da muka dawo daga wannan yaƙi, sai zamanto mun yi sansani da rana, kamar lokacin kailula, lokacin da rana ta yi zafi, sai muka yi sansani a wani kwari haka. Wannan kwari da yake na da faɗi, sai muka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Fa nazala Rasulullahi tahta shajara, manzon Allah ya sauka gindin wata bishiya. Fa allaka saifahu, ya rataye takobinsa, bi gusni min a'ba'iha, ya rataye takobinta a wani reshe daga cikin rassan wannan bishiyar. Wuri ne wanda ke da bishiyoyi na kaya, in ji Jabir. Qala, ya ce wa tafarraqa nasu fil wadi, mutane suka warwatsu a cikin wannan kwari, yastadhilluna bishajar, kowa yana neman bishiya ya kwanta a gindinta saboda zafin rana. Muna zuwa wajen manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce Inna rajulan atani, wani mutum ya zo guri na, wa ana na'imun, ina kwance a gindin wannan bishiya, fa akhadha saifa, ya ɗauke takobi, fastaiqaftu, sai na farka. Ina cikin barci, da ya ɗauke takobi na sai na farka. Wa huwa qa'imun ala ra'si, gashi nan yana tsaye a kaina. Falam ash'ur illa wa sayfu saltan fi yadihi, ban ankara ba sai ga takobin nan tsirara a hannunsa, ya gama zare ta. Faƙala li, sai mutumin ya ce mun, man yamna'uka minni, wa zai kare ka gurina, wa zai baka kariya game da ni? Kala qultu, sai manzon Allah ya ce, sai na ce masa Allah. Summa qala fi saniya, sai ya sake tambaya na, man yamna'uka minni, wa zai kare ka gare ni? Qala qultu, sai na ce Allah. Kala, sai ce fashama saifu, sai wannan mutumi ya mayar da takobin a gidanta, wato raddahu fi gamdihi, ya miƙa min takobi na. Manzon Allah bayan ya gaya masa habbai sai ya ce fa ha huwa za jalisun, ga mutumin nan a zaune, wato gashi na a zaune gefen annabi, an gama, ga kuma takobi a hannun manzon Allah. Kaga wannan shi ke fassara maka irin tsaron da Allah ya yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alkawari da shi. Da saboda haka Allah ya kare manzon Allah, duk wanda zai ƙoƙarin in dai hallaka manzon Allah ne ba zai iya ba. Amma kamar cutarwa ta jiki, wannan saboda manzon Allah ya samu lada, tunda dai wannan cutarwan ba za ta hana shi isar da saƙon Allah ba, wannan cutarwan ba lallai ba ne ya zamanto wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kariya. Wato ana samun lokuta waɗanda wasu kan iya cutar da shi. A wata riwaya ta wannan labari, Jabir bin Abdullah ya ce summa lam ya'rid lahu Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa komi ba. Wato lokacin da mutumin ya miƙa wa manzon Allah takobi, annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yana da damar ya kashe shi, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa komi ba. Wata riwayar lokacin da ya zo ya ce ya Muhammad, man yamna'uka minni, wa zai kare ka? Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce Allahu yamna'uni minka, Allah shi zai kare ni game da kai. Lokacin da manzon Allah ya faɗa masa haka sai ya ce ba'i saifa, kawo takobin ka aje. Manzon Allah ya gaya mishi haka, fa wada'ahu, sai kawo takobin da hannun shi sai mika manzon Allah ya aje, saboda an fi ƙarfin sa, ba zai iya kashe manzon Allah ba. Ya mika wa manzon Allah takobin da hannunsa. Akwai riwaya ta al-Imam Muhammad kuma, faqala ar-rajulu, lokacin da mutumin ya zo ya cire takobin manzon Allah ya ce masa man yamna'uka minni, wa zai kare ka gare ni? Qala, sai manzon Allah ya ce Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka shi zai kare ni. Manzon Allah yana faɗan haka, fasa qafa saifu min yadihi, sai takobin ya faɗi. Kaga wannan riwayar kuma sai ta bambanta da sauran, amma dai duk kisa guda ce. Manzon Allah yana faɗa sai takobin ya faɗi. Fa akazahu Rasulullah, sai manzon Allah ya karɓi takobin. Fa qala, sai ya ce masa kai kuma man yamna'uka minni, wa zai kare ka gare ni? Sai wannan balaraben ya ce kun ka khairi akhizin, ka kasance kamar mafi alherin mai rikon takobi, saboda masu rikon takobi guda biyu ne, akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. Lokacin da manzo Allah ya ce kaza, wa zai kare ni gare ka? Sai ya ce ka zama mai riƙe takobi na kirki, ba mai riƙe takobi na banza ba, don mai rikon takobi na banza filla kan mutane yake, amma mai rikon takobi na kirki mai da ita yake gidanta. Fakala, sai manzon Allah ya ce a tashhadu an la ilaha illallah, ka shaida cewa ba abin da ya cancanta abota masa banda Allah? Sai ya ce la, ban shaida ba, walakin ni uahiduka ala Allah uqatilaka, ban shaida cewa babu abin da ya cancanta abota masa wato sai Allah ba, amma ne zan maka alkawari har abada ba zan yi yaƙi da kai ba, ba zan yi faɗa da kai ba, wala akunu ma'a qaumin yuqatilunaka, kuma ba zan kasance tare da ma mutanen da za su yaƙe ka ba. Wannan shine alkawarin da zan maka kawai, amma ni ba zan karɓi addinin ba. Fa khalla sabilahu, manzon Allah ya fita hanyar shi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana da damar ya kashe shi tunda yayi ƙoƙarin kisan shi ne. Fa zahaba ila ashabi, lokacin da mutumin ya koma ga ƴan uwansa, qala, sai ya ce musu qad ji'tukum min indi khairin nasi, na zo muku daga wurin mutumin da ya fi dukkan duniya alheri. Saboda wanda ya tseratar da kai, ai a duniya babu kamar shi ko?
Shi bai ga mutum a duniya wanda alkhairinsa ya kai yawan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. In ka duba sharhin hadisin nan, Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 7, shafi na 482, al-Imam an-Nawawi yana sharhi ya ce fa fihi bayanu tawakkulin nabiyyi ala Allah. Kaga wannan hadisin shi ya mana bayanin yanda manzon Allah ya dogara da Allah, wa ismatullahi ta'ala lahu minan nasi. Wannan hadisin shi ya gaya mana irin tsaron da Allah ya yi alkawari zai ba mu Annabi Muhammad. Wani irin tsaro ne? Tsaron da Allah zai ba wa manzon Allah, manzonsa shine ba za a iya kashe annabi ba, ba za a iya lahani ga manzon Allah ba yanda wato za a nakasa shi, sannan ba za a iya sanya mishi wata cuta wacce za ta hana shi ya isar da saƙon Allah ba. Wannan kariya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ne cewa wallahu ya'simuka minan nas. Al-Imam an-Nawawi ya ce hadisin nan shi ya fassara mana abin da ake nufi da wallahu ya'simuka minan nas. Kaga kenan kyan halin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo mar jama'a. A dalilin haka Allah yake cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقيها إلا الذين صبروا، وما يلقيها إلا ذو حظ عظيم.
Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce ma annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawan hali baya zama daidai da mummunan hali. Inda aka ce mutum yana da mummunan hali, to babu yadda za a iya ci riba a rayuwarsa kamar wanda yake da kyawun hali. Ba ɗaya suke ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idfa billati hiya ahsan, ka riƙa tunkuɗewa da halin da ya zamanto mafi kyau. Wato duk abin da za a yi maka ya zamanto karkara ma, sai dai ma ka yi sakayya da mafi kyau, saboda mai ƙoƙarin jawo mutane. Fa izal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Idan ya zama kana da saukin kai, ba ka da riƙon gaba, to ba abin mamaki ba ne wanda ya zama tsakaninka da shi akwai adawa, a waye gari ya zama to masoyinka, majibincinka, mai iya taimaka ma da dukiya. In an ce waliyi, ana nufin mai jibintarka. A jiya makiyinka ne, amma a yau masoyinka ne, kuma yana iya kashe dukiyarsa don taimakonka. Me yasa? Saboda kyan halinka. Amma duk da haka Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, babu ma waɗanda suke samun wannan hali sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, babu masu samun wannan hali sai wanda ke da babban rabo a wajen Allah. Don haka malamin da zai yi aiki da wato halayya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi cin nasara. Wato shi yasa ma Bin Baz, Allah maɗaukaki ya ji kanshi, ka duba littafin fatawarsa, Majmu'u Fatawa Bin Baz, mujallad na 8 shafi na 376 da mujallad na 10 shafi na 91. Bin Baz ya ce hadhal asr, kaga zamanin da muke cikin nan, wallahi malami ne wanda Allah ya bashi basira, mai hange, mai tsananin tunani, mai la'akari da yanda al'amura suke gudana. Bin Bazu ya ce wannan zamanin da muke ciki asrul rifki wa sabri wal hikma, zamani ne gaba ɗaya wanda in dai za ka yi da'awa ne, to da'awan nan sai dai ka bi irin wancan mataki na farko wanda manzon Allah ya bi. Wace irin da'awa? Arrifku, sassauci, as-sabru, haƙuri, alhikima, hikima. Yace wa laisa asru shidda, zamanin da muke ciki ɗin nan gaba ɗaya ba zamani ne na tsanantawa ba. Me yasa Bin Baz ya faɗa? Yana da hujja. Yace annasu aksaruhum fi jahlin, mutane akasari suna cikin jahilci. Jama'a ba su ma san waye Allah ba, musulmin ma bai san addinin shi ba bare kafiri. In ka tsananta, To sai ai asaran musulmin, maimakon ma musuluncin ya samu karuwa, kafirai su shigo. Yana cewa annasu aksaruhum fi jahalin, mutane akasarinsu suna cikin jahilci. Na ɗaya kenan. Kuma jahilci uzuri ne a wajen malaman sunna kaf. Ba ka yin jihadi in akwai jahilci tare da mutane. Don haka yasa ba ka yakan mutane sai ka sanar da su za mu yi yaƙi da ku. Wannan ka'ida ce ta yaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar jihadu talabin kenan, yaƙin da kai kake nema, ba yaƙin da aka far maka ba. In dai kai zaka nema, to ka'ida ce sai ka sanar da wanda zaka yaƙa, saboda me? Yaƙin da zaka yi da shi ba faɗa ba ne tsakaninka da shi, ƙoƙarin nuna masa gaskiya ne. Inda zai karɓi gaskiyan nan, kai buƙatar ka ta biya, ba sai an kai ga zub da jini ba. Saboda haka sai ka sanar da shi, wane, zan faɗa maka da yaƙi bayan kwana 7 in baka yarda da addinin musulunci ba. Misali, wannan shine jihadu talabin. Sai ka sanar da shi don kar ka faɗa masa ka kashe shi, bai ma san me yasa aka kashe ni ba. Idan ka kashe mutum bai ma san dalilin kisan shi ba, wannan baka yi adalci ba, saboda bai ma san addinin ba bare yayi gardama. Allah ya sa mun gane. Ya kamata ya san addinin. Rashin sanin addinin uzuri ne, don haka jahilci uzuri ne, inji Bin Baz. Yace na biyu, wa fi gaflatin, suna cikin rafkannuwa. Idan jama'a na cikin rafkannuwa, fahimtar malaman sunna, ba a fada su da fada, dole a ƙyale su. Kamar in ka lura, wannan dalili yasa aka ce ba a yin ma haddi a lokacin yaki. Idan an tafi jihadi sai aka samu wani yayi sata, to rudu irin na jihadi da rikicewa, ce to wani ko ya fita hankalinsa ne, ku da ƙyale shi. Bayan an koma gida, in hankalinsa ya dawo jikin shi, za mu gane ko barawon ne. Amma a yanzu bai kamata a yi masa haddi ba saboda halin da jama'a ke ciki. Ya ce mutane suna cikin gafalta. Gafalta wannan abu ne wanda ke a fili, kana iya gani a Najeriya, ba ma wanda ke Saudiya ba, yanda jama'a suka rafkanu game da al'amari na addini. Wa isarun lidduniya, mutane sun fifita rayuwar duniya. Bin Bazu ya ce fala budda min sabri, dole malami in yana son da'awa sai yayi haƙuri. Wala budda min rifqi, kuma dole malami sai dai ya bi masu laifi da sassauci da kuma yafewa, hatta tasila da'awa, sai da a wannan ya isa ga kowa da kowa, wa hatta ya buluga na, sai mutane sako ya iso gare su, wa hatta ya lamu, har kuma sai mutane sun samu ilimi akan abin da ake kiransu akai. Kafin nan zaka tsananta musu wajen da'awa. Wato in ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwa ce dama da aka sa ta kashi biyu. Kashi na farko ya yi ta ne a Makka, yanda manzon Allah ya yi wannan rayuwa, sassauci ya bi jama'a da shi. Saboda me? Saboda suna cikin jahilci. Amma dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, har an kafa daula, lokacin ilimi ya wanzu, jama'a sun san waye Allah, lokacin shari'a ta fara aiki. Don haka babu sauƙi. A kenan dole ne ka fara da saukin kafin a kai ga wahala. Idan ya zama akwai siffofin da suke tare da wancan zamani, zamanin zaman Makka, kamar jahilci, kamar gafalta, kamar isarun lidduniya da sauransu, wannan akwai buƙatar ka zan mai haƙuri yanda manzon Allah ya yi. Irin waɗannan halayya na Annabi waɗanda a dalilin su yasa mutane suka karɓi addinin musulunci, dole sai mun dawo gare shi. Wannan fatawa ce ta Bin Baz. Kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani wasiya ya bari wanda ya mutu a kanta, Allah Maɗaukaki ya ji kanshi. Albani rahimallahu Sheikh al-Islam yana cewa alaina an nataraffaqa fi da'awatina ma'al mukhalifin. Muna zamanin da wajibi ne mu sassauta wajen da'awa, wajen kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Dole sai mun sassauta in muna neman mu ci riba. Wa an takuna min qawlihi tabaraka wa ta'ala, da'awar da za mu yi to ya zama mun ɗauki ƙarshen Suratun Nahali, ita ce za mu riƙe mu yi amfani da ita a wannan zamani kuma a wannan lokaci. Yana cewa ayoyin da Allah ke cewa ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Wa in Fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Yace masa wasbir wa ma sabruka illa billah.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Inna Allaha ma'al ladzina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Ud'u ila sabili rabbika, ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah, bil hikima, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati hiya ahsan. In ma za a yi jayayya, to ai jayayya da su kyakkyawan jayayya, wanda za a yi jayayyan a tashi kuna shan hannu da fasto yana dariya. Kyakkyawa kenan, ba wanda za a tashi ana riƙe wannan ya fasa bakin wannan, kaga mummunan jayayya ne. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. In za ka yi jayayya akan addini, ya kamata ka sa wannan a ka'ida. Malamai suna cewa har abada wanda duk zai kira mutane zuwa ga addininsa, wanda zai ƙoƙarin ɗora su akan gaskiya, baya tilasta su da ƙarfin tsiya. Domin me? Shi kansa bai tabbata ba addininsa ya karɓi wajen Allah. Ya aka yi kasan addininka ya karɓi wajen Allah har da zaka zama dogarin Allah a duniya, ni zan kashewa ne saboda bai yi daidai ba? Waye isa ya ce shi aikinsa ya karɓi wajen Allah? Akwai? Babu shi. To bare har a ce yanzu na zama dogari, duk wanda a garin nan na sake ji yayi kaza sai na kashe shi. To ya aka yi kasan kai dan aljanna ne? Allah, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Allahn da yayi mutane ya fi su sanin waye bata. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah ya fi sanin waye ya zamanto shiryayye. Zai kai ga a cutar da kai. Allah ya faɗa ma Annabi Muhammad wannan magana ma duk da manzon Allah ake yi. Za a iya cutar da kai, a maka azaba, a kashe ma ‘yan uwa, sai ba laifi don kun rama. Amma Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In za ka rama, to haka tabbata rama wannan da za ka yi daidai wa daidai ne. Shi yasa Allah ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Hakurin ka yafi, domin sau da yawa mai ramawa ke tafiya wuta, wanda yayi cutan ya tafi aljanna. Saboda lokacin da ka tashi ramawa sai ka yi ƙoƙarin fi ka aikata fiye da yadda aka cuce ka. To kaga kenan sai ka zama azzalumin fiye da wanda ya cuta gare ka. Shi yasa Allah ya ce in za ku rama ban hana ba, amma bi misli ma uqibtum, ku tabbata daidai da yanda aka cuce ku ne. Wa zai iya ramawa daidai? Abu ne mai wuya. Shi yasa Allah ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Inna Allah sabir wa ma sabruka illa billah. In za ka yi haƙuri kayi, ya zama to hakurin nan kayi ne don Allah. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki wai dan wani abu ya samu dan uwa. Idan mutum 1000 za su rasa rayuwansu domin Allah, ba abin bakin ciki ba ne, bari har a ce sai na rama musu. Allah ya sa mun gane. Kullun na tuna ubana ya mutu a dalilin faɗa da musulmai, farin ciki nake yi. Bana mai bakin ciki, ina farin ciki, kuma ina addu'an Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya dace da shahadar da muke masa fata. Allah ya ce wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Shi Allah yana tare da masu kiyayewa, kuma Allah yana tare da masu kyautata ibada gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya mana gafara kurakurai da suka auku. Wannan mai tambayan yana cewa ko ya halatta a jinkirta isha zuwa cikin dare saboda a haɗa ta da sallar tarawihi da shafa'i da wutiri? Babu laifi don maza sun jinkirta sallar isha kuma a masallaci ba a gida ba. Wannan shine sharaɗin. Ka duba Tamamul Minna na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafi na 140, dangane da matsala ta ƙarshen sallar isha. A matsala ce da aka samu saɓani. Abin da ya tabbata mafi inganci shine ita isha idan dare ya zama rabi, to sallar isha lokacin ta ya fita. Kar ka yadda sallar isha ta kai rabin dare ba kai ba. Da zaran dare ya raba, lokacin sallar isha ya wuce. Don haka ba daidai ba ne ko da za a jinkirta sallah din ya kai rabin dare. Amma idan za a Za a jinkirta ne zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, kamar misali zuwa 8:30 zuwa 9 na dare. Wannan bai kai rabin daren ba har yanzu, babu laifi. Amma nan ma ga waɗanda suke masallaci, kai da kake gida in ka jinkirta sallar isha zuwa wannan lokaci, to kana cikin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Akwai sakaci game da yin sallah. Haka ita mace bai kamata ta jinkirta sallanta zuwa wannan lokaci ba. Ya kamata wato waɗanda za su jinkirta ya zamanto masu sallah a masallaci ne, kuma jinkirtawan kada ya wuce zuwa rabin dare. Wannan yana cewa menene hukuncin direban da ke yin lodin karnuka ko jakuna ko aladu kuma shi musulmi ne? Babu shakka haramun ne, domin duk abin da Allah ya haramta cinsa to cinikinsa ma haramun ne. Allah ya haramta cin naman jaki, don haka cinikinsa haramun ne. Haka nan alade haramun ne cin namansa, don haka cinikinsa haramun ne. Amma kare, in ka duba Almughni mujallal na 7 shafin 490, idan ka tabbata waɗanda za su sai karnukan kafirai ne, za su saya ne don ci, to haramun ne sayar musu. Amma idan wanda ya taho gurinka ka tabbata zai sayi kare ne saboda kiwo ko saboda tsaron dabbobi, gona, tunda shari'a ta halatta, ko saboda farauta, shari'a ta halatta, wannan babu laifi don ka sayar mishi. Wato ana, amma duk da haka akasarin malamai suna cewa hatta kare din cinikinsa shi kansa haramun ne, saboda waɗanda ke halatta riƙon karen suna halatta shi ne ta babin kyauta ba ta babin saya ba. Wato in kana son kana buƙatar kare saboda kiwo, to sai ka je ka nema wani baka kyauta, amma ba dai ka saya ba, ga waɗanda ma suka halatta din kenan. To amma kamar ibn abin nan al-imam Ibn Qudama mai littafin Ibn al-Mughni yana cewa ba laifi ba ne don mutum ya yi ciniki ko ya ɗauki karnukan da mafarauta suka saya saboda zuwa farauta, ko karnukan da filani suka saya saboda kiwo, ko wasu manoma suke buƙatar waɗannan karnuka don gadin gonakinsu, wannan babu laifi. Amma karnukan da aka san ana cin su ne, mutum yayi abin nan ya ɗauke su, babu shakka haramun ne. Wannan ya ce yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ne game da haihuwa da ake masa domin mu ma mu yi koyi da shi kai tsaye? To wannan tambaya yayi tambaya ne akan babi guda, ilimi ne mai zaman kansa, ahkamul maulud, wato abin da ya shafi hukuncin yaro da aka haifa. Ya shafi hukunce-hukunce da dama. Neman littafi ya fi dacewa, kamar Tuhfatul Mawdud na Ibn al-Qayyim ko Tasmiyatul Aulad. Ka nemi littafin da aka rubuta domin haihuwa, shine mafi dacewa. Wannan kuma ya ce game da fatawar da ka bayar kana kan cewar ana yi ma jariran da aka haifa babu rai waɗanda aka yi barin su suna, shin ko za a iya raɗa sunan bayan shekaru da dama tun da yanzu an ji wa'azi? Ai komi dadewa, in dai kana da wani yaro da baka taba yi masa suna ban, ka koma gida ka cewa uwar gida, to yanzu ga sunan yaron nan. Ba laifi ba ne. Duk jinjirin da ya zamanto ya kai an sa masa rai aka yi barinsa, wannan jinjiri ya kamata a yi masa suna. Ya kamata a yi masa suna domin za ka amfana da shi a ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama an tashi a filin hisabi, kana neman bus wanda zai kai ka tasha gida. Ɗan nan shi zai baka wannan bus ɗin, mai ma'ana shi zai yi ceto gare ka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kana tsaye ga tafiya mai tsawo, sai wani ya zo ya tsaya da mota ya ce zo ka shiga. Da ka shiga, wai sai a lokacin da ka tambaya, kai mai sunanka ne? Ka dai kyauta, na gode. Zai ce ai baka ban suna ba, ni ɗanka ne da aka yi bari, Allah ya bani damar in yi ceto gare ka in kai ka gidan aljanna, amma kuma baka ban suna ba, saboda ka ban da suna sai wanda kaga dama yanzu sai ka kira ni ko.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.